Wallahi ban taɓa tunanin baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani ba wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai mun ka fita daga raina wallahi.
Ai me yasa kake haka ne?
Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi.
Fa har shayi ya bamu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske.
Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna ba ne wannan?
Suwaye aina?
Gashi nan.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam alhaji.
Wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutum ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba.
Indai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko?
Eh, a'a.
Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan.
Ina ticket, ina visa?
Yawwa.
Gashi.
Alhamdulillah alhaji.
Ba haka tsarin yake ba. Wannan passport ne, akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi. Za mu tafi can kamfanin Riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu, sai mu tafi.
Ga kayan.
Komai ya kammala ko?
Komai ya kammala.
To alhamdulillah.
Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku.
Wayannan bayan Allah da kake gani, da ɗan gwamna da kuma Dauda.
Alhaji Dauda da ya.
Za mu taho nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka gamu da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗin su, za a kai su umara. Babu ticket, babu visa, kwanan su ɗaya da wuni a airport.
Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya ƙare. Muna aikin haji, muna aikin umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travelings and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Ni ma shine zaɓi.
Adireshin mu muna nan a lamba 484950 Mai Kasu Plaza, round ɗin Hajj Camp, opposite INEC office. Lamba waya 08039524899 da 08036874147, sai 08108942891 da 08064381416, ko kuma Gmail ɗinmu riyatravel@gmail.com.
Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Al'umma albashirin ku ga daɗi ya zo. Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Gashi babu inda zani in ɗan fake sanadina.
Ina roƙon Allah wanda ya yi ni ya yi ka da ya tsare min kai, ya tsare min gabanka da bayanka. Yanda ka fita lafiya, Ubangiji Allah ya dawo min da kai gida lafiya. Allah ya tsole maka idonka ga ganin sauran 'yan mata a waje, su kuma Allah Ubangiji ya tsole musu ido ga ganin kyawunka.
Amin, amin ya Allah.
Sanadina.
Abokina, waya kake jin Fatima ne a cikin zuciyarka?
Ba wani abu da zai iya raba mu.
To ita ma haka kake tunanin kake a cikin zuciyarta?
Sosai ma kuwa.
Amma na san cewa dole wata rana za ku rabu.
Wani irin magana ne haka?
Ina nufin dole mutuwa za ta raba ku wata rana.
Wa iyaz billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Ahmad zai saka?
Wani irin shiri ne sabo an yi domin ku, don kuma ku kalla ku yaba da wannan shirin. Sanadina.
Ka san ban taɓa ganin mata Ahmad ba, ashe kyakkyawa ce haka?
Ashe kai ma ka gani.
Ai ka san kowace ƙwarya
da abokin birminta.
Sannan kuma in kere na yawo.
Sabo na yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda na bar garin nan babu wanda na aiko ya kawo mata sako.
Wanda ya zo da wuri ya yi muku magana, omo dandadu a ki dandadu.
Wallahi wallahi ba ƴan mace da ta isa ina mace tana mace ta gaya min magana ƙyale ta ke ba nake jiga miki kalle ni fa ki kuɗe ke budurwar jibe ni.
Ko yayi magana ban sa wala sai shi kurma banka.
Sai na zama sanadin da kuka rasa rayuwarku, sai kun ga bala'i mai gida.
Dandadu ba ta yi ba.
Ni da ke mun riga mun zama mata da miji. Kawai a wannan lokacin talugude talugude shine kawai.
Baka tsaya ka binciki komai a kai ka zauna ka ce za ka mare ni.
Me ya kai ki tsayawa tare da shi?
Ban ma san sanda na fara kishi a kansa ba.
Amma ya kamata ki tsaya ki saurare ni.
Kaga wulakancin da ya mu?
Dan Allah duk lokacin da zan ma yarinyar nan faɗa sai ki hauki ta.
Duk irin tarbiyyar da muka ba Kulluwa a cikin gidan nan, amma a ce Kulluwa ta watsar da ita ta biya ma kawaye, kawayen banza, kawayen wofi.
A a a a ya haka kai sai ya aka yi na nemo na sha wahala na nemo garin kwakin nan ba kuma a ce zaki zubar mun da shi a ƙasa.
Ba zai yi ka ajiye ni ka kawo man garin kwaki jiya, ka kawo man garin kwaki yau, sai ka ce wata akuya.
Ke matata ta yi mana sunna fa.
Oh, akwai rigima Sanadina, akwai yaudara, akwai nishaɗi. Boda Film Production Kaduna su ne da wannan haja Sanadina.
Kin san hukuncin matar auren da ta fita ba tare da izinin mai gidanta ba kuwa?
Kawai ka kai ni wuta.
To ina fata dai ba wani matsala bane.
Lalle da ni kika dace ba da Ahmad ba. Ƙwariya tana da abokin birminta.
Ka san me yasa ba zan ɗaɗa maka mari ba? Saboda kai haramun ne a wuri.
Dukkan mata nan kala-kala a duniya.
Yau nake tsoro. Ki daina min irin wannan abun fa, bana so.
A wani gari aka taɓa ganin cewa amarya ta je ganin kayan ɗaki?
To laifi ne dan na je kuma na ƙara komawa.
Shiryawa Alhaji Bashir Mai Allah. Jagoran shirin Jamilu Mai Danja. Ɗaukar nauyin shirin Abdulkadir Boda. Mataimakan masu bada umarnin shirin Abdul SD AA Kabala. Wanda ya bada umarnin shirin Muhammad Abdullahi Shoma Mr. Tutu.
To bari ka ji in gaya maka, wallahi na wuce iya tunaninka, na wuce sa'arka. Ahmad shine zaɓi na kuma shi nake so. Kai har ka isa ka zo nan ƙofar gidan ka ce wai ni kake so?
Kin kwanta min a rai.
Sanadi, ku je Adangari TV, wanda ba su mana subscribing ba, su mana subscribing, su mana liking, su mana comment. Mun gode. Sanadina.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Kai, wa ice ka baro duniyar ku ta aljanu a matsayin ka ɗan ruwa ka dawo mana nan? Waye kawo ka?
Waye ya gaya ma ɗan ruwa ne ni? Billahi lazi ɗan adam ne ni kamar ku.
Ƙarya kake, ɗan ruwa ne kai.
Ƙarya kake yi, ɗan ruwa ne. Ka zo ka cinye mana jarirai. Ɗan ruwa ne kai.
Mumuni, gaya musu.
Gaskiya dai, gaskiya, gaskiya, wallahi dan uwana ne. Haba san kira, haba san kira. Dan uwana ne fa, guri na yazo fa. Amma ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bashir.
Eh?
Dan Allah kai ne?
Bashir ɗin da ka sani ne shine dai.
Idan ka ga mun yadda da kai, sai ka kwaɓa rigarka tak, ka kwaɓe mun ga zahiri ba ɗan ruwa, mu shafe jikinka da farar toka tas. Idan ba mu ga wata alama ba, ko mun ga wata alama, wallahi ba mutumin da ya isa maka shi.
Idan na kwabe a kota alama da aka rubuta ma ɗan ruwa a jikina?
Zan gani.
Mummuni, ina zuwa.
Kun gani? Shi ne. Bashir ne. San kira Bashir ne.
Ya ake ciki?
Ba alhamdulillah.
Ya ake ciki?
Ai wallan karfan mun riga mun maganin sa, matsala ta kau. Allah wallahi.
Kai, gaskiya akwai sauran rina aka ba Dauda.
To wace rina kuma wace kabas kuma?
Ka san fa wannan yarinya tana nan garin, Mina tana garin nan.
Haba, haba Ɗahiru, ba sai mu kore ta da garin ba.
Kar ka manta fa, Mina fa ba kamar Bashir bace ba. Mina tana da kai fa yanda baka tunani.
Ah, to barin ta kenan za mu yi ta sa a kore mu?
Amma har yanzu fa bata waiwaye mu ba, duk da ta san muna nan garin. Amma ko da yake in ta waiwaye mu, za mu san inda za mu tura ta.
Ta san muna garin nan, wallahi tun da kaga bata waiwaye mu ba, to wallahi kisan mummuke take so ta yi mana.
Ni ma haka nake tunani. Amma ko me za ta shirya, ba za ta taɓa yin nasara a kanmu ba. Insha Allahu mu za mu yi nasara a kanta.
Wai kai, ya batun Lari, ka sake yin waya da ita kuwa?
Ah, yanzu muka gama waya da ita. Ta kira ni ta gaya min in je in same ta a wani waje ta wurin gidan mai gari.
Gaskiya ya kamata fa ka je ku haɗu fa. Tunda muka zo fa garin nan fa ba mu haɗu da ita ba fa.
Kaga, Dauda, bari in je kawai.
Kaga yauwa, ka dawo fa da wuri fa, saboda ka san fa ni in aka kawo abinci wallahi ba na jure yunwa.
Kar Allah ya sa ka jira ni, tunda kai mayan abinci ne baka da haƙuri, ko me aka kawo sai ka ce sai ka ci.
Haba Ɗahiru, ka taɓa jin an ce ga wanda abinci ya kashe? Ai sai dai ka ji an ce ga yunwa ta kashe mutum. Kuma ko likitoci haka suke cewa a ci abinci a ƙoshi. Kaga ka'ida kenan a rubuce.
Zaka ce haka tunda kai likita ne, amma akwai lokacin da mutum bai dace ya ci abinci ba yi.
A'a, ni ban ce ban zama likita ba, ni dai kawai dai na faɗa ne kawai.
Ai kai maye ne, in an kawo abincin sai ka ci, kuma ka ga yadda za mu kare da kai. Wallahi sai ka gane ba ka yi.
Ba matsala, ya ka.
Amma fa kar ka cinye abincin nan.
Eh?
Kar ka cinye abincin nan.
Eh, to ba matsala.
Oga, anya wannan plan ɗin namu zai yiwu kuwa?
Haba Lari, to me zai hana su yiwuwa?
Tarin matsalolin da nake hango mana.
Amma kamar me da me kenan?
Har zuwa yaushe ne kake tunanin mutanen ƙauyen nan za su gane cewa ni ba likitan gaskiya ba ne?
Ai shi sa nace ki zo a likitan dabbobi ba likitan mutane ba. Kin ga su dabbobi ba sa magana, duk allurar da kika yi musu babu wanda zai gane da akwai matsala.
Ko ba za su gane ba, to na tabbata wasu za su fara shakka a kaina. Domin ana yi min tambayoyi akan cututtukan dabbobin da ni ban san su ba.
Ai Lari, wannan abu ne mai sauƙi. Duk abin da suka tambaye ki in har baki gane ba, kawai ki shiga intanet ki bincike.
Ok, shikenan zan gwada in gani. Amma ya batun yarinyar nan Ladidi, ka haɗu da ita kuwa?
Har yanzu ban haɗu da ita ba.
Na ɗauka tun zuwan mu abu na farko kenan da zaka fara yi.
Akwai dalilin da yasa ban mai da hankali na ba gun neman inda take.
Menene dalilin?
Mina tana nan garin fa.
Mina tana garin nan? Amma me ta zo yi a nan?
Wallahi ni ma ban sani ba, amma tabbas mun ganta ni da Dauda. Kuma kin san in har ta ganni ni da Ladidi za ta gano lissafin mu. Shi yasa bana so in haɗu da Ladidi mutukar Mina tana nan garin.
Amma da kuka ganta, ita ma ta ganku kuma ta san kuna garin nan?
Ni na san ta gan mu, amma har yanzu bata nemi inda muke ba.
Oga, ka san abin da ya kawo ta garin nan kenan?
Gaskiya ban sani ba, amma dai na san baya rasa alaka da halin da ta shiga. Kin san kuɗin da na karɓa a hannunta ba nata ba ne ba, ita ma ranta su ta yi. Ba mamaki fureja ce ta yi mata yawa, ta baro gida ta dawo nan ta zauna.
Idan haka ne, tabbas kuwa ranta a ɓace yake da mu. Idan har ta gan mu sai ta ɗauki fansan abin da muka yi mata.
Ni na san dole za ta nemi hanyar da za ta ɗauki fansa, amma ba za ta iya nasara a kanmu ba, saboda ni na shafa babinta na har abada.
Tab! Lalle wannan bayan Allah da Ɗahiri da Daula irin abin da za su shirya min kenan da ƙara kwana da na mutu. Su sa a kore ni a garin nan? Ko ba jima ko ba daɗe, ni da su ba zan ɗaga masa ƙafa ba. Wallahi sun san taɓa ɗan halak, zan rama. Ni da su ne wasa faɗin girki. In ba dare ba sai gari ya waye. Da Ɗahiri da Dauda ba mu yi komai ba. Mata.
Barka dai.
Yauwa, barka dai.
Da Allah kai ne Alhaji Sidi?
Eh, ni ne. Da wa nake magana?
Eh, ba lallai ka san ni ba. Kuma ni ma ban san ka ba. Eh, na samu labarin kai karanta Amina naira miliyan 20 ta je ta salwantar da su. Shi ne yasa na sa aka nemo mun nan baka, ina so in yi magana da kai.
Wacce magana kake so mu yi ne?
Ina so ka turo min account number ɗinka. Zan biya ka wannan kuɗin naira miliyan 20. Saboda na samu labari, saboda wannan kuɗin Mina ta baggari.
A'a, ita Minan ita ta gaya maka saboda ni ta gudu, ta bar gida ta koma ƙauye?
Ba ita ta gaya min ba. Na san dole ta dalilin kuɗin ya sa ta bar garin ta koma ƙauye. Saboda ba ta da hanyar da za ta biya ka.
To bari ka jan gaya maka, ina so ka san cewa Mina da kake gani 'yata ce, domin ko ni ƙanin mahaifiyarta ne.
An gaya min kai kawunta ne, amma duk da haka sai da ka matsa mata. Ta kan kuɗin ta gudu ta koma ƙauye.
Idan ita ta gaya maka haka, ka gaya mata cewa ni ma kuɗin ba na ba ne, na mutane ne. Idan da a ce na fi ƙarfin su, ko kaɗan ba zan taɓa wani tada hankali na akan su ba.
Shi sa nake so in biya mata wannan kuɗin. Saboda in kai baka fi ƙarfin wannan kuɗin ba, to ni na fi ƙarfin wannan kuɗin. Shi sa zan biya mata.
To shikenan. Idan ita ta gaya maka haka, ba damuwa. Zan turo maka account number ɗina. Amma ina so ka yarda cewa ban matsa mata ta biya kuɗin ko ta halin kaka ba.
Ba komai. To kawai ka turo min account number ɗin, in ya so sai in tura maka kuɗin.
To ba matsala.
To shikenan.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra samun tarbo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kenan.
Ɗahiru, yanzu kuɗin da muka samu a wajen yarinyar na suna za ka mayar mata? Kaga shi kenan, mu ga samu mu ga rashi kenan.
Dauda, ya zama dole mu biya wannan kuɗin, saboda biyan wannan kuɗin ne zai sa mu samu kwanciyar hankali. Saboda in aka biya wannan kuɗin shine yarinyar nan Mina za ta bar ƙauyen nan ta koma gida. Kaga in muka yi haka mun samu damar da za mu iya yin abin da ya kawo mu garin nan.
To ai ko mun tura mata ma, kai ma ka san diji ba za ta bar garin nan ba. Domin kai ka san taurin kan yarinyar nan, kuma ta san duk abin da muke yi don ita muke yi.
Kaga Dauda, kar ka damu. Yanzu kana ji na? Na sa account ya turo account number ɗin. In na tura masa kuɗin zan sa ka kira babanta. Za ka gaya masa kai dattijan arziki ne. Ba za ka so ga 'ya'yan wasu suna ta rayuwa suna da garari a titi ba. Kaga 'yarsa ta zo nan garin tana ta rayuwar banza, tana ta timɓele. Kaga hakan shine zai sa hankalinsa ya tashi ya kira ta ta dawo.
Na gane.
Yawwa, message ya shigo. Na ga Sida Hamisu, bari in tura masa, in ya so sai ka kira baban nata.
Allah ya sa kan min sagegeduwa, domin yarinyar nan ka san taurin kai ne da ita. Muddin ta fahimci cewa an tura kuɗin nan, to wallahi ba za ta bar garin nan ba.
Ɗan gwamna, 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 ɗan gwamna.
Gashi dan na tura ma miliyan 20 ɗin.
Na gani, to amma malam, waye kai?
Ba buƙatar ka san ko ni waye. Ina so ka kira mahaifinta ka gaya masa wani ya biya mata kuɗin.
Yanzu yanzu zan kira shi, yanzu zan kira shi, yanzu ma kuwa.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, shiga da kayan hanga, ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wansulo a
Salamu alaikum.
Ɗan gwamna.
Alhaji Sidi, barka da yamma.
Barka da yamma Alhaji, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya kuke?
Wallahi lafiya lau.
Da Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Malam Sidi. Har yanzu kuɗan nan ina nan ina ta fafutukan neman su. Allah ne bai kawo ba, amma da zarar an samu, da yardar Allah zan aiko ma da su.
A kwantar da hankalinka Alhaji. Yanzu nan na kira ka domin in shaida maka wani wanda ke tare da Mina ya biya mata kuɗin nan wallahi.
Ah, wannan kuwa ne da har ya biya wa Mina wannan kuɗi har miliyan 20?
A'a, ya ƙi ya gaya min ko shi waye. Amma ita Minan ta sani, idan ta dawo ka tambaye ta. Ta san waye ya tura kuɗin. Ta iya a cikin samarinta ne wani ya biya kuɗin. Na fi tunanin haka gaskiya ni dai.
To insha Allahu zan kirawo ta yanzu ta dawo gida. Idan ta dawo zan san kowane ne wannan.
Wannan shine abin da ya dace a yi. Na barka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ko wannan?
Dauda, yanzu na san wannan kawu ɗinta ya kira babanta, ya riga da ya gama mai bayani. Yanzu kana ji, zan baka lambar babanta, sai ka kira shi, sai ka gaya masa duk yadda na tsara maka.
To bari in gyara muryata. Ka ce muryar dattijan arziki zan yi ko?
Yauwa ɗan gari. Amma dai Allah ya sa dai baka cikin maye. In dai kana cikin maye, ƙara ka gaya min gaskiya. In baka cikin hayyacinka, ka bari in ka dawo cikin hayyacinka sai in baka lambarsa sai ka kira shi.
To yanzu kai kamar yaya? Tun da nake da kai ka taɓa gani na fita daga hayyacina? Ko kuma ka taɓa gani na a wani yanayi na maye?
Haba Dauda, na san ka ba sanin shanu ba. Na sani yan afa-afan ƙwayoyin nan kana yi.
Yanzu dan Allah Ɗahiru, ka duba mutum kamar ni da shekaruna da mutuncina, amma ka ce ina shan ƙwaya?
Ya ba za a gaya maka ba? Ka kalle ni face to face, ni na gaya maka wannan maganar. Kuma ba wani ba ne ya gaya ma, ka san na san komai, ba za ka ɓoye min ba.
To ni tsoron ka nake ji, Allah ya isa tsakanina da kai Ɗahiru.
Kanka za ta koma. Ai ka san gaskiya na gaya maka, ba ƙarya na gaya maka ba ko? Kaga da Allah kar ka wani ɓata min lokaci. Ban wayar ka in sa maka nambar baban yarinyar nan ka kira shi. Gashi, sai ka kira sa.
Yauwa, ya ma sunansa?
Kaga, ba ruwanka da wani sunansa, kawai Alhaji zaka ci.
Yauwa, ta shiga, na same shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikar salam, sannu Alhaji.
Yauwa dattijo, ya gari, ya gida?
Gida alhamdulillahi, na sa yara ne su kira min lambarka domin in gaya maka abin da yake so ya faru. Kuma wallahi bari ka ji na gaya ma. Abin yana faruwa tun ba yanzu ba ma. To abin ne na ga bai dace ba.
To dattijo, sai dai gashi ban gane ka ba.
Eh to, sunan nawa dai Malam Mutari ne mai dankali.
Malamin Tari, Malamin Tari? Daga ina?
Eh a daga ƙauyen Marke nake.
Ah, to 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 to, na gane, daga ƙauye kenan.
Eh wallahi daga can nake. Wata yarinya na gani tana biye wa yara marasa tarbiyya wanda bai kamata su dinka mu'amala ba. Na tambayi yara suka ce min daga birni ta zo. To shine na ga in same ka in gaya maka saboda abin da take yi a wannan karkara tamu wallahi bai kamata ba, bai dace ba wallahi. Saboda an ce min ɗiyarka ce, to shi yasa na ce bari in kirawo kan sanan ma tun kan abin ya zo da matsala.
‘Yata Mina?
Ita mana. To ka san ɗa na kowa ne, idan ka ga yaro yana yin wani abu to sai kai ƙoƙari ka ga ka kwaɓe shi. To sai ka ga kai ma an samu wanda zai kwaɓi naka ko bayan ranka, ko ba haka ba?
Na gode da wannan zance da kai dattijo. Wallahi na gode. Daman haka duk dattijo na gari ya kamata yi. Na gode maka. Kuma insha Allahu ina tabbatar maka zan ɗauki mataki da gaggawa.
Eh ba komai wallahi, ai ka san ɗa na kowa ne.
To amma mai bawan Allah, kada ka sake ka gaya mata ka ce ni ne na gaya maka.
A'a dattijo, ai ina so ka fahimta. Wannan abin da kai daidai ne. Zan kirawo shi ɗan uwan na da ta je wajensa, sannan kuma ita ma zan kirawo ta da kaina. Allah ya saka ma da alheri.
To Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin, amin.
Dauda, Dauda kani shaidan, Dauda kani shaidan.
Wai wannan duniya ya take so ta zama ne? A'a, wannan yarinya. Yaushe Mina ta zama haka? Mina, wai yaushe ta lalace ne? La ilaha illallah.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Opera.
Sunana Abdulsalam Said.
Sunana Yasir, wanda kuka fi sani da GMB.
Sunana Muhammad Salim Hassan.
Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da Ibrahim S. Gombawa.
Ta ina kuke samun data mai sauƙi da kuke amfani da ita a cikin wayoyin hannunku?
A ina kuke samun recharge card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ta yaya kuke biyan NEPA bill a gidajenku?
Ina kuke samun scratch card domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO?
A ina kuke samun data card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ina samun data mai sauƙi kuma mai daɗin amfani a application ɗin Spark Data.
Ni ina amfani da manhaja na Spark Data a wayata ta hannu domin samun recharge card da kuma printing wa jama'a gaba ɗaya.
Ni dai ina amfani da Spark Data domin biyan NEPA kuɗin wuta.
Ni ina amfani da manhajar Spark Data domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO.
Ni ina amfani da Spark Data domin printing data card da kuma bada sari.
Ka garzaya Play Store ka sauke naka. Sannan ba mu tsaya iya nan ba, da Spark Data zaka iya printing recharge card, za kuma ka iya printing data card. A Spark Data zaka iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Spark Data. A Spark Data akwai referral mai tsoka. Ta yadda za ku samu application ɗin Spark Data, da fari za ku je Play Store ku yi searching Spark Data, ku yi installing, sannan kuma ku yi register, sai ku ci gaba da more garaɓasar Spark Data akan wayoyinku na hannu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau. Lalla, wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Okay, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni cazar.
Ah. Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take to wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan. Eh. Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha. Har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data?
Ai ni tun da na samu wani app Data Plus na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan ko da recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka, in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi. Akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne, gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanyar tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
La ilaha illallah.
Ko auren fari ba kai ba, amma wani sai ce dattijo ne, ashe mutumin banza ne, mutumin wofi.
Ka ji banza. To ni in banda talauci da tuni ban yi auren ba, kai da kake samun miliyoyin kuɗi gashi nan baka yi auren ba har yanzu.
Ni abin da yasa ban yi aure ba kawai ka sani aure shi ba kowace mace ake aura ba, sai ka tsaya ka nutsu, in ba haka ba za ka je ka ɗauko annoba ka kawo gidanka.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna.
Ke Mina!
Na'am baba, ina yini?
Kina ina?
Ina gida.
Wane gidan?
Baba, gida mana, inda na faɗa maka ina tare da baba.
Ke da suwa ake ganin ku wanda ake ce kuna abin da bai kamata ba, abin da ba daidai ba?
Ni kuma baba? Wallahi baba, tunda na zo garin nan in ban da Ladidi bana tare da kowa, kuma ni wallahi babu inda ma nake zuwa.
Ke, ina so in sanar da ke da abin da kike, ki tattaro ina ki ina ki, ki tawo gida yanzu yanzu kuma, in ba so kike ranki ya ɓaci ba.
Baba, ka san halina, ko a gida wallahi babu wanda nake kulawa. Balantana kuma nan ƙauye ban san kowa ba a garin nan.
Shikenan, na yarda da ke, amma duk da haka Mina, ki dawo gida. Ki dawo gida.
Amma baba, ka san ban biya kawo kuɗinsa ba, ni kuma bana son ya ta zuwa yana tambayar kuɗinsa. Wallahi ni kuma ban san inda zan je in nemo masa kuɗinsa in bashi ba.
Kin ga wannan magana yanzu ta mutu. Yanzun nan ya kirawo ni ya faɗa min cewa wani ya biya wannan miliyan 20 ɗin.
Baba, wani ya biya min kuɗi? Wane ne wannan wanda ya tura masa naira miliyan 20 gaba ɗaya a lokaci ɗaya?
A'a, wannan wace irin magana ke? Ai ke za mu tambaya. A cikin samarinki wa kike gani zai aika wannan kuɗin?
Wallahi baba, ka ji na rantse ban yi zancen nan da kowa ba, ban kuma san wane ne ya tura masa da kuɗin nan ba.
A'a, to kin ga shikenan. Shikenan. Ko ma waye ya biya wannan kuɗin? Ai yayi ne domin ya faranta miki. Ki dawo gida kawai. Babu wani dalilin da zai sa ki ci gaba da zama a ƙauye.
To baba. Wani ya biya kawo kuɗinsa. To wane ne zai ɗauki wannan zunzurutun kuɗi har naira miliyan 20 ya ba kawu? Ok.
Wai me ke damun ka ne, Alhaji?
Me kika gani?
Gani na tun da muka fito yau na lura gaba ɗaya baka cikin walwala.
Wallahi ba komai, kawai 'yan abubuwa ne na yau da kullum da suka saba faruwa.
Alhaji kenan. Ni na ɗauka ni da kai mun zama ɗaya. Duk wani matsalar da kake ciki, ni ma ta shafe ni. A ganina za mu iya tunkara ta mu fuskanci komai tare.
Haka ne?
Eh mana Alhaji. Ai duk wani abin da ya same ka za mu iya raba daidai, ko na daɗi ko na baƙin ciki.
To shikenan. Amma na matuƙar jin daɗin wannan albishir ɗin da kika yi min.
Dama ina ta neman wanda za mu raba wannan matsalar tawa da shi. Kawai sai gashi kuma Allah ya sa kin nemi ma mu raba ta tare da ke. Dama akwai wani gaye ne da ya gudan min da kuɗi na miliyan 4. To wannan abin shine ya fi damuna yanzu. Kuma kwatsam sai gashi kin ce za mu raba matsalata da ni da ke. To kin ga shi kenan, sai ki ban miliyan 2. Kin ga matsala ta zama da ni da ke mun raba ta kenan, ko?
Ok, ba damuwa.
Yanzu wannan akawun zan tura min kenan.
Ka san dai me zai faru yanzu?
Sai kin faɗa.
Ƙarasa mu je ka ƙarasa da ni bakin layin muka sauke ni. In ya so muka haɗu wani lokaci ma yi magana.
Kamar yaya?
Ni dai mu je ka sauke ni na ce ko?
Shikenan. Na je.
Na san kai ka tura wa kawu biliyan 20 ɗin nan da yake bi na.
Na san dama za a kira ki a gaya miki, kuma na san ni za ki fara kawo a cikin zuciyarki. Saboda kin san babu wanda zai iya cire waɗannan kuɗi maƙudai masu yawa ya biya miki.
Idan har zaka cire biliyan 20 ka tura saboda kana so in bar garin nan, kai nawa zaka samu?
Babu abin da zan samu. Kawai tausayi kika bani. Ganin ki da na yi a ƙauyen nan, kin rame, kin koɗe, duk kin jeme, kin zama local. Kawai sai na ji kin ban tausayi. Mutuƙa. Kawai sai na ce bari in yi aikin Allah in maida wa kawun nan kuɗinsa, in ya so sai ki koma gida.
Ƙarya kake, akwai abin da kake so ka aiwatar wanda ba zai taɓa yiwuwa ba matuƙar ina garin nan.
Ke, Mina, me kike cewa ƙarya nake?
Saboda kuna so in bar garin nan shi yasa kuka kira babana kuka yi min sharri kuka ce ina bin 'yan iska? Na san duk wannan sharrin ku ne.
To bari in gaya miki wata magana da baki sani ba. Mina, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai kin bar garin nan wallahi.
Ba zan koma ba, ba inda zan je sai na ga abin da kuke so ku yi.
Mina, duk ɗan arziki yana jin maganar iyayensa. Tunda baya so ki ci gaba da zama a wannan ƙauyen, ya kamata ki tarkata ko matsanki ki koma gida.
Idan zan shekara a garin nan baba ba zai taɓa damuwa ba tunda shi ma nan ne asalinsa. Dan na ƙi tafiya ba zai zama rashin biyayya ba.
Ke dai ba kya neman albarka. Tunda babanki ya ce ki haɗa kayanki ki koma gida, kika ki koma gida, wannan ne nuna mun ke ba 'yar albarka ba ce ba. Idan har kina tunanin garin nan zai zaunar miki, to shikenan, ga fili ga mai doki, ki zauna. Amma ina mai tabbatar miki mun dinga kunno miki wuta, ke da kanki zaki haɗa kayanki kina kuka ki bar garin nan.
Ni kuma ko me za ku yi wallahi ina nan daren ba inda zan je.
Haka kika ce? To shikenan, mu zuba mu gani.
Ɗahiru, wai me yake faruwa?
Dauda, da akwai gagarumar matsala.
Akwai gagarumar matsala?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai
Ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Legas za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan Kai ta burga su ga da kayan ga ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,